Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Abba Kabiru Yusuf ya fi Nasiru Gawuna nagarta, ya fi shi tausayi, ya fi shi gaskiya, ya fi shi tsantseni, ya kuma fi shi jin tsoron Allah. Ai ba magana wani mu waye ba mu sani ba.
Amma magana tawakkali fa da kuma yin haƙuri da abin da ya samu.
duk Mutumin da ya fito, ai gashi yara yan masu harkar waya irin naku, mutumin da ya fito yake cewa Allah, wannan abin idan ba alkhairi bane a tare da ni, kada Allah i bani. Nasiru Gawuna ne fa yazo yi wannan: Allah, wannan abin da kake bayarwa in ba alkhairi bane a tare da ni, kada Allah i bani.
Amma ba gashi yanzu Allah ya bashi ba.
Tashin farko, no, tashin farko Allah ya hana shi, ya ba waninsa. Amma fa wannan mutumin da shi aka zauna aka je ake kulle kullen abin da kai ka san ba gaskiya bane, Allah ya san ba gaskiya bane, al'ummar gari sun san ba gaskiya bane. Yau fa da shi aka je aka zauna ake kulle kullen ya za ya kwaci wannan abin da ya ce ba alkhairi bane, Allah ya mai. Al'ummar Kano ka san da me za mu jarrabu.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Na farko na so in shaida wa al'ummar jihar Kano, ba ma al'ummar jihar Kano, al'ummar ƙasa gaba ɗaya, musamman jami'an tsaro. Kano ta yi zafi, Kano ta yi zafi. Muna roƙon Allah, muna tawassuli da girman ma'aikin Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ka zamo gatan al'ummar Kano, Allah kai wa Kano gata. Allah, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba shi da kowa, ba shi da gata. Allah muna roƙonka, Allah kai wa mai girma gwamnan jihar Kano gata. Duk waɗanda suka je suka kitsa wa Kano wannan ƙulle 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 ƙulle, Allah muna roƙonka, kai ne mafificin warware dukkanin wani ƙulle ƙulle da makirce makirce. Allah, ba dan halin mu ba, Allah dan halin Annabi Muhammad, Allah ka warware wa Kano wannan makirci da wasu daga cikin al'ummar Kano da wasu waɗanda ba 'yan Kano ba suke so wannan sunan na Kano ya disa shi, wannan sunan na Kano ya koma baya. Wannan ci gaba da aka samu a Kano a ƙarƙashin wannan gwamnati ta mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, musamman 'yan jari hujja suke faɗa da ita. Muna roƙon Allah, Allah kai wa mai girma gwamnan jihar Kano, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, Allah ba shi da gata, Allah ka zama gatansa.
Wai wani sai ya ce ku ne kuka yi ƙulle-ƙullen fa yanzu kotu take warwarewa. Shin ba a kalli wannan kalaman naka ta kamar ko ka ɗauki ɓangaren ku bane mutum da kuke da mulki?
Bari ka ji in gaya ma, duk mutumin da Allah ya ce ba shi da gata, ya nuna ya gaza, wasu mutane waɗanda suke ganin cewar sun kai matsayin da za su iya ɗaukar sifa Allah su ba kansu, to ba abin da za ka iya yi musu illa ka yi musu abu guda ɗaya, shine ka haɗa su da Allah. Domin yanzu ba da gwamnan Kano ake faɗa ba, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ba da al'ummar Kano ake faɗa ba, da Allah ake faɗa. Shine me duk wani ci gaba da aka samu a jihar Kano sai Kano ta dawo baya. Duk wata nasaba da aka samu a jihar Kano sai Kano ta dawo baya. To Allah muna roƙonka domin annabawanka, don 'ya'yan manzan Allah, don jikokin manzan Allah, don sahabban manzan Allah. Allah, Kano an yi adadin salatin manzan Allah, Allah kai kaɗai ka san adadinsa. Don bayan Allah, don makaranta Alkur'ani, don daraja Alkur'ani, don masu karatun Alkur'ani. Allah ka zamo gatan mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Ba mu da gata Allah, duk tunaninmu ya ƙare, duk basiranmu ta ƙare. Allah mun kama ƙafa da kai, dama da kai muka kama ƙafa, kai ka ba mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, yanzu ma kuma kai ka bashi. Yanzu aka je ake zauna ake ta ƙulle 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 yadda za a warware masa wannan abin da Allah ka bashi. To Allah muna roƙonka, Allah ka zama gatansa, ka zama gatan al'ummar Kano, ka zama gatan mutanen Kano. Wannan kenan. Abu na biyu, ina kira da maƙotanmu na jihohi ko wasu daga cikin maƙotanmu na jihohi.
Da yawa a wannan harkar ta Facebook muna kallon wasu saboda ba su da mutunci, ba su da mutunci, ba su da kunya, su baro garinsu, jiharsu, ba magana jiharsu fa suke masu, su baro garinsu, su baro jiharsu, duk rigimar siyasa da take jiharsu, duk rigimar siyasa da take garinsu, babu ruwansu. Magana suke ta yadda Kano za ta koma baya ko kuma garuruwansu su kama Kano ko su wuce Kano. Ka ji mutum ya to da kana faɗa jihar Gombe, yan Gombe mutanen kirki suna towa mutanen Kano addu'a. Shi mutumin Gombe zai iya rayuwa ba mutum ba Kano? Mutumin Gombe zai iya rayuwa ba Kano? Amsa ita ce a'a. Amma ka ji wani mutum ya taho da garin na faɗa, ya tsallake local gamman sama da nawa, ya to yana rantsuwa yana cewa ga abin da yake so a tabbatar. Ba shi da alaƙa da Kano tun daga kansa zuwa kan kakanni na 100, amma saboda bai da mutunci, burinsa me? A ci gaba da yin barna da fasadi a ban ƙasa. Shi wannan mutumin Gomben nan fa, mutumin na faɗa, ya san fa a Gombe fa akwai rigingimu daban-daban. To amma me yafi so? Ya fi so a zo a kafa gwamnatin da kawalci zai ci gaba da yaɗuwa, za a ci gaba da kai da 'ya'yan mutane, a ci gaba da kai su hotel, ana fasadi a ban ƙasa.
Suna da yaƙinin idan Gawuna ne ya karɓi jihar Kano, ci gaban da za a samu a matsayin Kano na zuciyar arewacin Najeriya sai ya fi haka, kuma za a fi samun ci gaba ɓangaren kasuwanci, wanda shi kanshi daga jihar Gomben da shi suka dogara kuma shi suke shigowa su ci arzikin Kano.
To ya san to Ya san baya son Gombe ta ci gaba. Me yasa a cikin masu rigimar Gombe na siyasa ba zai ɗauki wani ya goyi bayan wani ba, sai ya to Kano?
Waye shi sun tsira ba sa da wata matsala.
Ai ba Kaga magana ita ce, dama akwai wasu daga cikin mutanen da ba 'yan Kano ba, maƙotanmu ne, ba mu ce duka ba, amma yawanci zaka ga su suna shigowa Kano su ci ribar Kano, su 'ya'ya, su hayu, su gidaje, amma wannan gillin na ƙin Kano yana tare da su. Me ya janyo? Suna da wani garin bayan Kano. Shi yanzu wannan da izo ike fama wannan rantsuwar, wani mutumin ƙasar na faɗa, so yake kawai a kafa gwamnati, a bashi miliyan kaza, ya yi wanka, ya je can, a ci gaba da fasikanci a Kano, kawai a ci gaba da cutar talaka. Asibitocinmu da ake gyarawa a daina, a dinga iba kuɗi ana bashi, yana zuwa shi garinsu na faɗa yana gyarawa, ba abin da imar zafi.
Gani yake Gawuna ya fi Abba nagarta, wanda kai ya kamata ce ka fi ganin wannan, duba da a jihar Kano kana daga cikin waɗanda suka taso suka san Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
To ai To ni zai gaya wa cewar al'umma Kano zai gaya cewar Gawuna ya fi.
Me zai hana to? Wai kuma rawa Gawunan nan baya idan ya zo a ciyar da Kano gaba duka.
Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Abba Kabiru Yusuf ya fi Nasiru Gawuna nagarta, ya fi shi tausayi, ya fi shi gaskiya, ya fi shi tsantseni, ya kuma fi shi jin tsoron Allah. Ai ba magana wani mu waye ba mu sani ba.
Amma magana tawakkali fa da kuma yin haƙuri da abin da ya samu.
duk Mutumin da ya fito, ai gashi yara yan masu harkar waya irin naku, mutumin da ya fito yake cewa Allah, wannan abin idan ba alkhairi ba ne a tare da ni, kada Allah i bani. Nasiru Gawuna ne fa ya zo yi wannan: Allah, wannan abin da kake bayarwa in ba alkhairi ba ne a tare da ni, kada Allah i bani.
Amma ba gashi yanzu Allah ya bashi ba.
Tashin farko, no, tashin farko Allah ya hana shi, ya ba waninsa. Amma fa wannan mutumin da shi aka zauna aka je ake kulle kullen abin da kai ka san ba gaskiya ba ne, Allah ya san ba gaskiya ba ne, al'ummar gari sun san ba gaskiya ba ne. Yau fa da shi aka je aka zauna ake kulle kullen ya za ya kwaci wannan abin da ya ce ba alkhairi ba ne, Allah ya mai. Al'ummar Kano ka san da me za mu jarrabu? Ai shi ne tashin hankalin. Wanda zai jagorance ku ne ice Allah kai kake bayarwa, wannan mulkin naka ne, to Allah in dai ba zai zamo min alkhairi a tare da ni ba, to Allah kakka ban. Amma fa wannan mutumin ne ita fi ije aka zauna da shi ike dariya cewar za a karɓi haƙƙin al'umma a bashi.
Ya ji kiraye kiraye.
Shi zai taso daga Gombe, shi ne zai taso daga Gombe saboda bai da mutunci, zai taso daga Gombe izo ya gaya mana cewar me za mu yi a Kano. Shi ya san Nasiru Gawuna? Bai san Gawuna ba. Ba a faɗa ba siyasa, ba a faɗa a Gombe a siyasa, amma bai san Nasiru Gawuna ba. Kuma 'yan Gombe nawa ne suke yi wa al'umma Kano fatan alkhairi akan Allah ya tabbatar da mai girma gwamna? Domin suna da 'ya'ya a nan, suna da 'yan uwa a nan, auratayya ta haɗa, Musulunci ya haɗa, yare ya haɗa, asali ya haɗa. Amma shi kawai ya to daga wani gari, na faɗa, ya zo nan saboda bai da mutunci, kawai yana so a ci gaba da kawalci. Dama duk iri-irinsu wa'anda su burinsu a ci gaba da yin kawalci, dama ba su da wani aiki banda a yaɗa fasadi. Ya zo yana kallon mu yana gaya mana wai wallahi tallahi yana faɗin ga wanda za a rantsa. Kuma muna so mu yi wa al'umma bayani, wannan Kanan da kake gani local government 44 ce, mazaɓa 484, 'yan majalisu guda 40 muke da shi a jihar Kano. Jam'iyyar NNPP Kwankwasiya mu muke da guda 30. House of Rep guda 24 muke da su. Jam'iyyar NNPP Kwankwasiya su suke da guda 18. Sanatoci uku muke da su duk Najeriya. Jam'iyyar NNPP Kwankwasiya mu muke da guda biyu. Ɗan jihar Kano, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, local government 44 babu wata mazaɓa da bai samu ƙuri'a ba, babu inda bai je ya ci ƙuri'a ba. Mu muke da guda 30 cif 'yan majalisu, state assembly guda 30 muke da shi.
Amma ta ina kotu ta gano wasu da aka ce an shigar da su ta hanyar da bai dace
ba? Ba hukunci ake mana ba. Sannan mai girma jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, mu ne muka je muka ci sai da ita ƙuri'a miliyan 1 da wani abu a jihar Kano a takarar shugaban ƙasa. Sannan waɗanda suke maganar hukunci ya fito, ai to wai an samu wai saɓanin wai rubutu ne ko aka sai, na ƙalubalanci duk wani lauya da waɗanda ba lauyoyin ba ma su taɓa kawo min hukuncin zaɓe da wani mutum i zauna i rubuta abu guda biyar, ya yi signing, ya sa hannu, ya buga stamp, ya faɗi date. Wannan judgment ɗin da ya rubuta a kawo a tarihin Najeriya tun da aka kafa Najeriya zuwa yau, a taɓa faɗin guri ɗaya da aka taɓa samun wannan akasin sai akan Abba. Duk hukuncin da Supreme Court ta yi akan maganar jam'iyya, ba wanda za a hukunta sai Kano. Duk wannan magana shine a daina kai 'ya'yan talakawa makaranta, a daina gyara mana makarantu, asibitocinmu da ake gyarawa a daina. Daba yanzu da aka daina mana daba a Kano ta dawo, shaye-shayen ƙwaya i dawo, fasikanci i dawo. Duk lauzan Najeriya ba garin da zaka je ka tadda yara 'yan shekara 7, 8 suna shan sholusho, an yadda jinjiri a gurare daban-daban in ba Kano ba. Me ya janyo mana? Saboda Kano cike take da mutanen da ba 'ya'yanta ba. Yau an zo an samu tsari, yanzu gashi nan wa'annan almajiran an buɗe makarantu guda uku. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, makaranta Alkur'ani yaro 1000 da wani abu za a yaye, za a fitar da su ƙasashen Larabawa, yaro 1000. Yau 'yan fansho arzikinsu ya zo, yau ma'aikata arzikinsu ya zo. Wannan fa duk abin da ake yi magana muke ma fa ta wata 6, amma maƙiya Kano sun haɗu da 'yan Kano da baƙi waɗanda su Kano ce ba sa su, duk abin da za a ce Kano ba sa su, sai ƙiyayya, sai gaba.
Duk irin waɗannan ayyuka su ne waɗanda idan Dr. Nasiru Yusuf Gawunan ya zo zai ɗora, duba da sun yi aiki ƙarƙashin jagoran ku Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da shi da Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin. Ba ka gani zuciyarsa ɗaya ce ta
Nasiru Gawunan nan da ake magana fa, Nasiru Gawunan nan da ake magana, ɗan majalisar State Assembly na local government ɗin Nasarawa NNPP Kwankwasiya ce. Ɗan majalisar tarayya House of Rep na ƙaramar hukumar Nasarawa NNPP Kwankwasiya ce. Akwatin da ya gama zaɓe yana gama dangwalawa aka wawawa aka shigar da akwatin wani soro, amma duk da haka sun sa a soron sai da suka kada shi a akwatinsa. Ai su yan ƙaramar hukumar Nasara su suka fi kowa sanin waye Nasiru Gawuna, ba ya biya ne. Kuma da kuke cewa wai dan an rushe wai filin Idi ne, wai mutanen filin, to lokacin da aka yi inconclusive a 19 mai Abba ya ruguje? Ina Abba ya ruguza shi kuma aka yi ma inconclusive? Ya ruguza? Ai bai ruguza ba, amma kowa ya gani gashi ya ci zaɓen, amma aka yi ma inconclusive nan kuma ina ya ruguza? Da haka magana ita ce muna yin addu'a kuma muna ba wa maƙotanmu na jihohi shawara, wasu daga cikinsu gurɓatattun cikinsu, ku daina shigowa harkar siyasar Kano. Mu muka san irin cutarwar da gwamnatin Ganduje ta mana, mu muka san cutarwar da gwamnatin baya ta Ganduje ta yi wa al'ummar Kano. Ba a banza muka yi ba.
Mutumin Kano mutumin kirki ne. Mutanen Kano mutanen kirki ne, masu asali, masu ilimi. Mutumin Kano mutum ne mai asali, mai mutunci. Duk inda ka ga mutumin Kano, sai ka same shi da ɗabi'a guda uku: mutumin kirki ne, mai san addini ne, mai girmama mutane ne. Wannan ɗabi'u ne na mutumin Kano, mai tausayi, mai jin ƙai. Amma tun da kuka ga mun bijirewa gwamnatin Ganduje da mutanensa, mu muka san musifar da suka samu. Abdullahi Abbas, shugaban jam'iyyar APC na Kano, a cikin birnin Kano itashi ice ranar zaɓe iwa Allah gatse, ice kada Allah i kiyaye ranar zaɓe. Mutumin da ba sa neman kiyayewar Allah. Ali Baba shine mai ba gwamna shawara akan harkar addini lokacin Ganduje. Ɗansa aka je aka karanta Alkur'ani, amma Ali Baba ne ya je i samu dama makaranta Alkur'ani, ya tsaye da ɗansa a bakin ƙofa, ya dinga karɓar ₦50,000 yana ba makaranta Alkur'ani ₦5,000. Kuɗin sadaka fa aka ba su 50,000. Amma Ali Baba, mai ba gwamnan jihar Kano Ganduje shawara a wannan lokacin, ya tsaye da ɗansa ya dinga karɓar kuɗin malaman ₦50,000, ya kwashe 45,000 ya ba aran ma makarancin Alkur'ani, wanda sahabban manzon Allah ma girmama makaranta Alkur'ani suke. Amma ɗan Ali Baba ne je ɗaya a bakin ƙofa yana karɓar 45,000 ya ba su 5,000. Kuma ana ijibi za a yi sallah, za su je silayya. Wani bai taɓa riƙe 50,000 ɗin ba, amma yau duk irin wa'annan ne fa suka je suka zagaye Ganduje. Ba a banza mutumin Kano iji ba ya san Ganduje ba. Duk irin wa'annan su suke yin sallah, suke durƙusa a ƙasa, wai Allah ya kawo gwamnatin adalci. Su suka zagaye Gawuna. Mutar Ishak shine tsohon shugaban ƙaramar hukumar Municipal. Ka je ka ga abin da iya ƙofar Wambai. Mutar Ishak ya kasa. Ka je ka ga abin da iya ƙofar Wambai. Amma yau su suka zo suka zagaye Gawuna, su suka zagaye Ganduje. Da haka a ƙarshe muna kira da maƙotan jihohi su tausaya mana kamar yadda muke musu fatan alkhairi. Mutanen Katsina sun samu gwamna, mutanen Jigawa sun samu gwamna, mutanen Kano sun samu gwamna. Wa'annan jihohin guda uku dama nan ne yankin da ike da ƙarfi, sun samu gwamna. Amma me yasa sai an tattaru da wasu 'yan Kano da kuma muƙiya Kano an murƙushe Kano gaba ɗaya? Kuma ina so in bawa 'yan siyasa na Kano shawara: idan fa wannan tsarin da kuke so i tabbata, ba wani ɗan majalisa na House of Rep da zai yi laifi a canja shi, State Assembly ba za ka canja shi ba, gwamna ba za ka canja shi ba. Duk cin kashin da aka yi wa talaka, talaka bai da katabus. Mutumin Kano da a lokacin First Republic NEPU yayi, aka zo Second Republic ya yi PRP. Duk jam'iyyar da ka sani ana yin ta a ƙasa, shi mutumin Kano, dama ita Kano garin 'yan naƙi ne, kuma a ko'ina a duniya akwai irin wannan garin. Ba za ka iya hana wannan ba, wannan ma kuma ba za ta sa su fasa ba. Muna addu'a Allah ka ceci al'ummar Kano daga hannun gurɓatattun mutane, daga hannun azzaluman mutane. Allah, duk makircin da suka shirya wa Kano dan Kano ta yi baya, a daina jin ƙuwarta, a daina jin tashinta, to Allah kai ne Allah, kai ne Almaluku, kai ne Alƙudusu, kai ne Assalamu. Allah, muna roƙonka dan albarkacin ma'aiki, Allah kai wa al'ummar Kano gata. Allah ka zamo gatan mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Ka sa wannan kotu da muka shiga ta ƙarshe, Allah ka ba mu nasara, Allah ka ba mu rinjaye dan albarkacin ma'aiki. Jama'a, assalamu alaikum.